Malam, tafsirin manzan Allah, duk littafin tafsiri ka je ka duba ka ji inda suke rawaito maganar manzan Allah. Ala innal quwwata huwa rami. Manzan Allah ya ce ƙarfin nan shine harbi. Malam, akwai harbi, a tanada harbi saboda maƙiya Allah. Kuma malam, wani abu da na duba sai na ga yadda Qur'ani yake tafiya mu'jiza ce khalida, har a tashi kiyama zaka Qur'ani wasu abubuwa sababbi sai ga ya dace da su, saboda dama Allah ya saukar da Qur'ani dan ya zama har tashin kiyama. To wallahi sunnan manzo Allah ma haka take. Domin yanzu wannan tafsirin manzo Allah ya ce alquwa ita hiyar rami. Ai a lokacin akwai kayan yaki, akwai takubba. Takobi ba a harbi da shi, ko ba haka ba? Me yake da shi? Sara yake, bai ce alqatu ba, sai ce arrami. Saboda rami ya fi dacewa da wannan zamanin da muke ciki, wanda ake da bindigogi da ake harbi da su, arrami. Sannan ko yanzu duk ƙasar da ta wato ainihin mallaki nuclear bomb wanda ake harba shi, ba ramin sa ake ba? Za ga ana consider ɗinta matsayin powerful country, ko ba haka ba? Wanda a lokacin manzo Allah ba wannan, amma ka duba a lokacin da zai fassara Qur'ani, saboda sunnar sa tafiya take da Qur'ani tare, sunna ƴar uwar Qur'ani ce, shi yasa yayi fassarar da yanda Qur'ani ya dace da wannan zamanin haka sunnar sa dace da wannan zamanin. Yace kuwan nan da Allah ya ce a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, sai ya ce ar-ramyu, har gurnet da ake harbawa duk ar-ramyu ne. Amma sai dai a harba shi a lokacin da ya dace da gurin da ya dace, ba wato ainihin kamar yadda wasu suke yi suna azabtar da musulmai bayan Allah ba, suna hallaka bayan Allah da sunan jihadi. Wannan ba jihadi ba ne ba. Jihadi bai tabbata sai da rukune wanda in karatu ya zo malam nasan zai yi bayani. Wato malam, sunan manzon Allah tana da daɗi. Wallahi ba za ma ka ji kana son manzon Allah ba sai ka karanta sunna sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka ji kana son manzon Allah yadda ya kamata ba sai ka karanta sifofi yadda sahabbai ne suka yi bayani. Kai ka ce ba ruwanka da sunna, ka ce kala kato, wane ya ce, wane ya ce, kuma ta hanyar wane ya ce, wane ya ce aka maka bayanin hatta yadda jagirar manzon Allah take, yadda kwallin irin take farin fari fat, bakin baki kirin, yadda yake kamar sautinsa, yadda ka san 'ya'yan zubi malam a jere in yana magana. Duk baka san wannan ba. Hadisi Ummu Ma'bad da take bayani sifar manzon Allah tun daga gashin sa malam har farcen sa sallallahu alaihi wasallama, abin da ta gani sai da ta yi bayani. To kai ba ruwanka da sunna, wai taya ma ka san ma manzon Allah kake son sa? Babu, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Dole sai ka hada da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama sannan rayuwa za ta tafi. Sura minti nawa karmakallah? To sannan bambantawa, akwai wani wasu 'yan boko da suka wani experiment akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan boko ne na zamani. Kaga dan boko fa wanda ba malamin addini ne ba, amma da ya cika da hadisin manzon Allah sai ce bari su je su yi su shiga lab su yi experiment su ga wannan hadisin ya yake. Hadisin Abu Hurairah wannan suna yake cewa idza hadisin idza walagal kalbu fi ina ahadikum, wa yara hadisin kamar Allah idza walagal kalbu fi ina, kowa ya san hadisin, yana Bukhari da Muslim. Idan kare ya lallage, ko ba haka ba, yawon sai daga cikin zalati faghsiluhu sab'an, ku wanke sau bakwai. Wannan sau bakwai kaga mu za a ce ta'abbudan ko baka bauta ne, amma malam yan boko suka tabbatar da bayan ta'abbudan, domin duk abin da ya zo daga addini, alqur'ani, hadisi sallallahu, bayan bauta za ga akwai hikima wanda ko kai ba gane ba, a ƙarshe za ka iya riska daga bayan Allah ya baka dama. Da ga yan boko suka shiga lab malam, suka samu kwano suka zuba yawun kare. Da suka zuba yawun kare sai suka samu kayan aiki irin powerful detergent wanda za su iya wanke abu ya fita kal. Suka samu suka wanke, suka fitar da wani microorganism za a gani, suka wanke, sai suka samu mijhar, microscope kenan, wanda yake ganin microorganisms, ƙananan halittu wanda ido bai iya gani. Suka haska, wallahi suna haska suka ga ƙananan abubuwa suna yawo. Sun wanke, sun saka abubuwa, omo ne, waye, chemicals wa da sauransu, suka haska. Kuma dama sun yi ne idan su gwada wani abu, to sai suka yi apply irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka wanke sau bakwai, suka sa ƙasa. Wallahi malam suna haska suka gan shi clean malam, babu zarra na wato ainihin wani ƙwaya halitta da yake yawo. Wannan wai a ce dan boko ya fi ka kai da kake da'awa addini alheri fi sabilillah, wanda yake shiga lab fi sabilillah, ya yi imani da hadisan manzon Allah ta hanyar ya gwada su a aikace a zamani ya gani. Kai kuma ga zamani ga hadisan kana ganin su, amma kuma wato ya zama abin tausayi. Malam na san yayi bayani, ba za ka iya sallah ba sai da sunnan manzon Allah. Sai kai mamakin idan mutum ya tsaya me yake karantawa kuma waye koya masa. Idan ya yi ruku'u Tabbas Allah ya ce akwai qiyam, ko qumu lillahi qanitin, warka'u ma'ar raki'in, ko ba gaba irka'u wasjudu. To in ka cire ruku'u da sujada da wannan qiyam, sai me aka ambata na sallah a cikin Alqur'ani? Sai ka zo cikin hadisan manzon sallama, kuma sai ga mutum ya zana yana zaman tahiya. A ina ka samu ta? Yana motsa tahrik. Wasu daga cikin malamanmu suna ba da labarin irin waɗannan masu aƙidar tun a da can shekaru masu yawa. To ɗaya daga cikin malamai masu da'awa ta sunna sai ya gayyace shi ya zo a yi munazara a tattauna, amma kafin ya zo sai sa aka yi wato ainihin romo na kifi. Da aka yi romo na kifi, malam ɗan ƙur'anin da ya zo, sai shi wannan malami ya ce to a ɗan fara kwasar girki kafin a fara munazara ne za ta fi daɗi. Mutumin kai bane ya kwashi roman kifi, sai da ya gama cin kifi ya ce ƙoshi, sai shi wannan malamin kawai ya juya ya koma gefe yana, sai shi wancan na ƙurare ya ce a ni da na zo mai manazara ka koma gefe kuma, sai ce ai na gama da kai, a ina ka samu cin kifi? Allah dai sai ya ce hurmata Allah sai wa hurmata alaikumul maitatu. Wannan kifin kuma ka san ba yanka shi ake ba, a mushe ake cin sa. To a ina ka samu cin mushe? Haramun ne mutlakan Qur'ani ka ci mushe. Almaitatu waddam, jini ma haramun ne duk gaba ɗaya. Kuma hanta da kake gani, ba haushe ce ba a raba hanta da jini. A ina aka ce ka ci hanta bayan ga tana kana ganin ta jajajir tana tsatsafa kana wanke ta? Ba a raba ta da jini, ji ba haushe ba. So a ina ka samo cin kifi da cin hanta? Babu Qur'ani. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa uhillat lana maitatani wa.